الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد قائد الغر المحجلين وعلى آله وصحابته والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwanmu musulmi, masoya, ababen ƙauna saboda Allah, kuma akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki, muna isar da saƙonmu madadin kanmu da ɗalibanmu da muka bari a gida da ‘yan uwa da abokan arziki, saƙon fatan alkhairi da godiya gare ku saboda kyakkyawan marabta da karɓan bakonci da kuka yi mana da kuma wannan taro da kuka shirya saboda mu samu ganawa da ku a wannan gari na Essen da ke nan ƙasar Jamus a tarayyar Turai. Allah maɗaukakin sarki ya sa a wannan karo kullum ƙaruwa muke yi. Da ina zuwa ni kaɗai, daga baya muka zo da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, Abu Huzaifa, babban kwamandan Hisba. Yanzu kuma gashi Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu tare da Abu Abdulrahman Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf, wanda kuke cewa likitan zuciya.
Allahu Akbar.
Malam ya ce inda na ce Ahmad Tijjani to in ce radiyallahu anhu. Amma na tambaye shi na ce wannan Ahmad ɗin naka an yi maka, an yi wa waye mai suna? Ya ce shi an yi wa manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallama wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Yace shi wancan Ahmad din ne ba wani Ahmad din ba. Malam radiyallahu anhu ko ma wane ne? Gaskiya muna godiya ƙwarai da gaske da irin da kuke yi mana, yadda kuke taruwa ku yi cincirin da ku taso daga yankuna daban-daban, ku zo mu haɗu mu amfanar da juna. Kuma kullum yana cikin abin da yake ƙayatar da ni nake ci gaba da mu'amala da ku, kuma nake gamsar da abokaina a cikin da'awa, manya-manyan malamai su zo su ga alherin da kuke ginawa a nan. Na tabbatar da cewa inda ba don alherin da na gani a gare ku ba, ba zai sa har in iya isar da wannan har kuma malamai su yarda su bar abubuwansu su zo su gana da ku ba.
Takbir.
Allah ya muku albarka. Ba mun zo ne saboda mu ɗauki dogon lokaci ba, muna da karatu yau a nan, muna da karatu gobe a Hamburg, muna da karatu jibi kuma a Brussels, insha Allah. Daga nan kuma za mu wuce waɗansu wurare na ziyarce-ziyarce da kuma abin da ya sawwaka da yardar Allah. Daga Brussels kuma za mu wuce Geneva a Switzerland, daga can kuma za mu wuce Rome a Italy, daga nan kuma mu dawo Paris a France, insha Allah. Kun ga lokaci ne takaitacce amma kuma tafiye-tafiyen da yawa. Shi yasa kamar yadda mai gabatarwa ya ce, ko ba mu yi magana ba, kun gane sako mai muhimmanci da muke so mu nuna muku. Shi ne sako guda biyu. Sako na farko, kar ku manta da addini a ko'ina kuke. A dalilin addini ne kuka haɗu da juna, a dalilin addini muka haɗu da ku. Sannan sako na biyu shine ku haɗa kanku akan addini. Kar ku raba kanku akan addini. Inda ba don haɗin kai akan addini ba, ba za mu haɗu da waɗannan malaman ba. Garuruwa daban-daban kuma kowa yana da hidimar gabansa. Amma ku gani yadda Allah ya taimake mu muke haɗuwa tare.
Mu yi aikin addini tare, mu yi da'awa tare, mu kwana tare, mu tashi tare, mu yi raha da juna. Mun daɗe ba mu samu dama irin wannan ba. Amma albarkacin addini, masha Allah ya sa muna cin moriyar wannan. Muna so kuma ku yi koyi da irin wannan spirit ɗin. Ko a matsayin ku na ɗalibanmu ko a ina kuke, muna sha'awar ganin cewa ko muna da rai ko bayan bamu da rai, ku yi alaƙa da juna, ku yi kusanci da juna, ku yi aikin addini tare da juna. Galibin ku abubuwa guda biyu ne suka kawo. Kun zo ne saboda neman halal da neman arziki galibin. Wasu ku kuma sun zo ne saboda neman ilimi da karatu, musamman matasa. In ya so daga baya sai su ci gaba da kuma yin sana'a da aiki. Da wanda ya zo neman arziki da wanda ya zo neman ilimi, dukkanku kuma akwai central objective wanda shine ya haɗa kowa da kowa, shine gyara lahira da addini. Da kar ka manta da abin da ka bari a gida na tarbiyya, na addini da na al'adu. Kusa kullum muke jin daɗi. Bara da muka zo da Malam Amin Daurawa ya ce ya ji mamaki da ga kun sa kayan gida har da babbar riga har da hula. Shi ya ɗauka zai gan ku gaba ɗaya kun zama Turawa. To amma alhamdulillah muna jin daɗi. Ba laifi ba ne sa kaya kowane iri ne, matuƙar ya cika abubuwa na addini. Amma muna so mu ga tasirin al'ada ka da addinin ka yana tare da kai baka bar shi. Shi yasa na ji daɗi da Sheikh Abdul Latif ya ce yana son mu ɗauki maudu'i guda uku mu yi magana a kan. Mu yi magana a kan ilimi, wanda shi ne abin da da yawa daga cikin ku ya kawo. Neman ilimi na duniya. Mu yi magana a kan wato neman sana'a, musamman kasuwanci. Da yawa daga cikin ku kuna ƙoƙari, ko da mutum da ba ɗan kasuwa ba ne, in ya zo ya ga business opportunity zai sayi abu ya tura gida ko ya saya ya juya a nan. Waɗansu suna farawa da sana'ar hannu ne, amma su ma suna haɗa da sales, ka sayi wani abu ka sayar. To sai duka guda biyun nan, da wanda ya zo neman ilimi da wanda ya zo neman sana'a, sai aka ce kuma to kar ka manta da tarbiyya ta addini. Musamman kuma ku galibi alhamdulillah tarbiyyar da kuka samu a gida har yanzu tana tasiri a kanku, to amma ƴaƴanku fa. Dole shi yasa muka ce za mu yi magana akan abu guda uku. Ni zan yi magana akan kasuwanci da menene halal, menene ba halal ba. Sannan kuma Sheikh Ahmad Guruntum zai yi magana akan neman ilimi, musamman kuma ilimin addini. Kar ka zo neman ilimin duniya kuma ka manta da ilimin addini. Kar kuma ku bar 'ya'yanku su kuma ba su nemi ilimin addini ba. Sannan kuma kuna zaune a nan inda akwai damammaki na yin karatu, mutane suna neman admission da za su zo nan su yi karatu, kuma haifi 'ya'yanku a nan suna da damar zama a nan kuma ba ku sa sun yi karatun zamani ba. Sannan shi kuma Malam Aminu Daurawa sai ya cika mana da bayani akan tarbiyya, musamman kuma yadda wannan tarbiyyar tamu za mu yi transfer ɗinta ta je kan 'ya'yanmu. Ai galibin mu muna cin albarkacin tarbiyyar iyayenmu. Galibin mu a nan in ka ga mutum na da kyakkyawan tarbiyya, a wurin iyayen shi ne koya, ba wai a nan ne kuka koya ba. Sannan duk wanda bai ci moriyar tarbiyya a wurin iyayensa ba, to tarbiyyarsa da gaggiya ce. Shi yasa Allah ya tsora mana amana ta riƙon ‘ya'yanmu da iyalanmu da yi musu tarbiyya irin ta addini. To ku ya za ku isar da wannan tarbiyyar ta isa zuwa ga ‘ya'yanku? Waɗannan abubuwa guda uku su ne abubuwan da muke so mu tattaɓa. Ni abin da zan ce muku dangane da kasuwanci, ku sani kasuwanci ɗaya ne daga cikin hanyoyi na neman abinci da neman kuɗi da neman rayuwa. Kuma ɗaya ne daga cikin hanyoyi da suka fi kowanne tsarki da albarka wajen neman sana'a. Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul kasbi atyab, sai ce amalu rajuli bi yadihi wa kullu bai'in mabrur.
Wata sana'a ce ta neman kuɗi ta fi kowace tsafta da tsarki? Sai ce wadda ta fi kowace ita ce sana'ar hannu. Sana'a ce ta wasu daga cikin annabawa, wasu annabawa carpenters, wasu annabawa merchants, wasu annabawa kaza da kaza, wasu noma. Sai ce to sai kuma kasuwanci wanda ya kukuta daga haram, kasuwanci mai tsafta wanda yake da shari'a compliance. To kasuwanci sana'a ce mai albarka. Babu wata hanyar neman kuɗi da ta amfani ɗan adam kuma ta amfani addini kuma ta amfani duniya kamar kasuwanci. Hanyar ƙere-ƙere yana kawo ci gaba kuma mutane suna samun arziki. Hanyar yin aiki na sana'a da leburanci da kai aikin ƙarfi yana kawo kuɗi. Hanyar aikin gwamnati yana kawo kuɗi, amma ba abin da ya kai kasuwanci kawo kuɗi. Shi yasa kasuwanci duk wanda kaga ya samu dama in ya fara kasuwanci to ba zai canza ya koma wani ba, amma ko me mutum yake yana so ya koma kasuwanci. Mutum yana sana'ar hannu yana so ya fara ɗan sayo abubuwa yana sayarwa. Idan mutum yana noma yana so ya haɗa da shi ma ya sayar, amma ba za ka ɗan kasuwa shi kuma ya bar nasa ya koma wani abu. Wanda yake aikin gwamnati yana so in yayi ritaya an biya shi kuɗin shi ya koma kasuwa, in yayi saving wani abu ya je ya sayi wani abu ya sayar. Kowa yana son kasuwa. Kuma Allah maɗaukakin sarki saboda falalarsa sai ya ce kasuwanci gaba ɗayansa halal ne. Wa ahalla Allahu al-bay'. General rule akan kasuwanci shine halalci. Abin da zai sa a ce kasuwanci bai halatta ba kawai shi ne an samu ɗaya daga cikin abubuwa uku, amma ba ka kowace kasuwa ya halatta. Abu na farko da zai haramta kasuwanci shine a ce abin da za ka sayar an hana sayarwa, bai halatta a sai da shi ba a musulunci. Wannan sai a ce kar kai kasuwa, in dai sai wannan za ka sayar. Abu na biyu da zai ce a ce kasuwanci bai halatta ba shine idan za ka yi ta'amuli da riba. Abu na uku da zai sa a ce kasuwanci bai halatta ba shine yanayin yadda za ka saya ko za ka sayar, ka shigar da wani abun da an hana a irin mu'amala ta kasuwa. To da abubuwa guda uku kaɗai su ne in ka cire su to kowace kasuwa ta halatta. Wa ahallallahu al-bay', Allah ya halatta kasuwa. Shi yasa Allah ya ce hanyar cin kuɗi kowace iri bai halatta ba sai ta hanyar yarda tsakanin wane da wane, ka bashi ya baka. La ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara. Kar ku rinka cin dukiyar juna sai dai akwai kasuwanci da cinikayya. To a cikin kasuwanci da kuke yi a nan, duk abin da ka gani ka saya ka tura gida ka je ka sayar, ko ka saya ka sayar a nan, ko ka sayo daga can ka kawo ka zo ka sayar, duk ya halatta. Amma bari gaya muku abin da za ku kiyaye wanda bai halatta ba. Duk a taƙaice ne. In ka fara jin wannan sai kuma ka riƙa sauraron karatuka na malamai wanda suka yi bayani akan al-mu'amalatul maliyya, mu'amala ta kuɗi, al-buyur fil islam. Duk da karanta wannan babi sai ka ji sosai in kana so ka shiga kasuwa. Amma wannan kawai zan ba ku background. Abu na farko shi ne kar ka sai da abin da Allah ya haramta sai da shi. A nan Turai kun san ba halal ba haram. Za mu fi jan kunnen ku saboda yadda za mu ja kunnen mutane a gida. A nan ba ethics of business na batun kaza halal kaza ba halal ba, sai dai in gwamnati ne kawai ta ce ta hana, amma ba ka komai za ka iya sayarwa. Yanzu nan muke magana, ɗaya daga cikin abin da yake da tsada a nan Turai shine kare. Kuma za ka iya, you can make a very good business. A shi kana odan karnuka daga Afirka kana kawowa, za ka samu kuɗi idan karnukan su sun kare a nan. Tun da nan gari har passport ana masa, kuma yana iya cin gado. To kaga idan abin da za ka sayar haram ne, to kar ma ka fara wannan kasuwa. Kuma duk abin da Allah ya ce haram guda ɗaya, to ya buɗe kofan halal kuma double da multiple ɗin shi, shi kuma wanda yake madadin shi. To haka me yasa ba za ka je can ba sai ka zo nan? Ko me yasa ba za ka zo nan ba sai ka je can? Kuna fahimta? Duk abin da kuka san haram kuma innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Ai kun san abubuwa na haram. Kun san kare haram ne, Kun san caca haram ne? Kun san giya haram ce? Kun san naman pork, alade haram ne? Duk abubuwan da kuka san a musulunci bai halatta ba, to inna Allah idza harrama shay'an harrama thamana. Duk abin da Allah ya haramta a ci ko a mallaka, to Allah ya haramta sai da shi. Kar ka ci kuɗi ta hanyar shi. Shi sa wani sahabi lokacin da aka haramta giya, yana da giyan shi nan, sai ya ɗebo sai kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi tunda an hana sha gashi sai a yi amfani da shi. Annabi ya ce a haramun ne, Allah ya haramta. Sai ce to ya Rasulullahi, kar ai waste shi, ko zan ba da wasu Yahudawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce je ka zubar a wuri kaza, ka zubar a ƙasa, bai da amfani. Duk abu in Allah ya haramta ya zama haramta ko ta ina. Sannan idan aka zo mu'amala da giya, Allah ya haramta kowane ɓangare, da wanda ya yi giyar, da wanda ya sai da giyar, da wanda ya sha giyar, da ɗan aiken sayo giya. Don haka ko da sana'a ce za ka yi na transport ko na gadi ko na distribution, idan akwai giya a ciki kar ka yi. Akwai distribution ɗin wani abu na halal, ka je ka yi wancan ka bar wannan. Kuma na so ku sani, man taraka shay'an lillahi awadahu Allahu khairan min. Duk wanda ya bar abu Allah ya ce kar ka taɓa nan, sai ka bari saboda Allah, to Allah zai buɗe maka nan da nan da nan, sai ce to ka zaɓi wanda kake so. Amma ka ce sai nan, sai Allah ya ƙwallafa zuciyarka akan wannan, kuma sai Allah ya hana ka abin da kake tsoro. Kana tsoron talauci sai an jarrabe ka da shi, kana tsoron risk sai an jarrabe ka da shi, wancan kuma ya can kuma Allah ya bashi. Hanyoyin Allah suna da yawa. Kafin ka zo nan Turai ba ka cin abinci, ba ka shan abin sha, inda baka samu lafiyar da zaka zo nan ba da baka zo nan neman kuɗi ba. Don haka ka tuna wanda ya maka wancan har yanzu shine Ubangijinka. Kar ka nemi haram, kar ka ji saboda a Turai kake yanzu it is open ko meye. No, duk abin da yake haram to kar ka sai da shi. Kar ka ci arzikin Allah ta inda Allah ya hana. Ina jan muku kunne, duk wanda ya yi taurin kai to Allah Maɗaukakin sarki zai iya jarrabarsa. Idan kana da yara guda biyu, sai ka ce musu ga wannan pocket money, ga wannan pocket money, ka ɗauka na baka, sai ka ajiye wannan kuma, sai ɗayansu sai ya zago, sai zai ɗauki, sai zai ɗibi wani abu, sai ka zo ka gane cewa shi ne. Ba wai kawai za ka ɓata rai da shi ko ka yi ko ka bar shi penalty ba, a'a, zai hana ma kanshi wannan abin da kake bayan wani, sai ka ce to kai ba zan baka ba, sai ka ci gaba da ba wannan. To kai ma kai haka, ballantana Ubangijinka. Idan kana so Allah ya ci gaba da buɗe maka arziki, to ka sani tsoron Allah da rashin neman haram sai sa Allah ya soka kuma ya buɗe maka ƙofar arziki. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Abu na biyu shine kar ku ci riba. Riba tana cire maka albarka a cikin duk abin da kake yi, kuma duk sana'arka idan akwai riba a cikinta, to Allah zai cire albarka, kuma Allah ya tsine maka, kuma Allah ya hana ka abin da kake nema. Sannan daga baya kuma a nan duniya ka zama abokin gaban Allah wanda kuke yaƙi da shi. Idan ka je lahira kuma a ga waye zai wini in an yaƙi. In an yaƙi da Allah za a iya ci? Kar ku ci riba. Kuma duk kun san meye riba. Riba galibi wanda mutane suke mu'amala da su, dama riba kala biyu ce. Akwai ribar buyu, akwai ribar duyu. Kun fi faɗawa a cikin harkar ribar duyu. Ribar duyu ita ce riba ta cin bashi, kuma galibi na mu'amala da bankuna ne. Shi ne ka ci bashi wanda idan ka zo biya za a ƙara interest. Kowane irin bashi ne za a baka, in dai bashi ko individual mutum zai baka, ko wani kamfani, ko ma'aikatar ku na gwamnati, ko wani banki haka kawai. Idan dai za a baka 1,000, daga baya a ce ka biya 1,000.1, wannan one ɗin da aka sa point ɗin ya zama riba. Saboda a ƙa'ida ta musulunci duk wanda yake neman bashi to ya kamata a taimake shi. Shi musulunci kuma baya son cutarwa ta yadda mutum ya shiga damuwa kuma ka ƙara masa damuwa. Abin da Allah yake so shine in ka ba mutum bashi, in ya zo biya, idan bai da shi ka ɗaga masa ƙafa, in za ka iya ka rage masa, in za ka iya maka yafe masa, amma ta yaya za ka yi ka ƙara masa kuma?
Da kaga ya zo nema a wurinka, ai Allah ya sa ka fi shi. To kai Allah ya ji tausayin ka ya baka, ba don ka iya rawa ka fi wani ba, shi ne sa kai kuma za ka ji tausayin ɗan uwanka ba. Shi sa Allah ya haramta riba. Don haka idan za ku karɓi bashi, kar ku je ku karɓa a duk wani institution inda a cikinsa akwai haram. Kuna karɓan bashi na riba galibi ta hanyoyi guda biyu, ta hanyoyi guda uku. Na farko, ko ka je ka ɗauki asalin loan ko credit a banki saboda you want to start a business. Kana zuwa banki za su baka, da sauri ma suke neman ku. Kar ka ɗauka don sun kira ka shine ya zama a buɗe, a wurin Allah har yanzu a rufe ne. Na biyu, hanyar da kuke cin za ku iya ku ci riba shi ne ta hanyar credit card. Credit card da ake ba ku, mu yawanci ba mu amfani da shi a can. Amma nan Turai kowa credit card. Akwai debit card, akwai credit card. Debit card shi ne kuɗin ka ne a banki, sai a baka katin da in ka je sayan abu sai ka saya daga cikin kuɗin ka. Wanda ya halatta. Credit card shi ne kana da kuɗi ko baka da shi, wannan credit za ka je ka ta saya da kuɗin banki. Su kuma su sai da za su cire idan kuɗin ka ya shiga, daga baya kuma sai su cire interest. Musamman kuma idan baka biya zuwa lokaci kaza ba. To dukan shi haram ne. Ko da za ka biya instantly kuɗin ka zai shiga, ai sai da ka biya kuɗin subscription. Kuɗin subscription da kake biya, annual subscription fee na wannan credit card ɗin, shi wannan kana biya ai akan madadin riban ne, ba akan madadin mu'amala da za su yi maka ba. So sawa'un ka ci riban ko baka ci riban ba, tunda agreement ɗin ku da su akan za ka ci, to wannan agreement ɗin shi ma haramun. To kar ma ka karɓi credit card as a Muslim. Gara fito muku a fili, credit card is haram for a Muslim. Kun ji?
A takbir!
Yawwa. Credit card bai halatta ba. Ka karɓi debit card, ka ce Allah ka zuba kuɗi a cikin nan, sai ka rinka cirewa daga kuɗinka. Sai Allah ya kawo. Ya kuɗi fa in sai yau kuka fara jin karatu. Credit card haram ne, kun ji wannan magana? Ni dai na fita na gaya muku. Hanya ta uku da ake iya cin riba shi ta hanyar mortgage.
Saurara, saurara.
Idan za ku sayi gida, mortgage da ake a nan Turai galibi shi ma na riba ne. Shi ne wanda za ka ba da wani abu da za a riƙe a matsayin lien, daga baya idan ka zo ka riƙa an baka kuɗi ka tashi su a ciki. Shi yasa mortgage ɗin su ba irin mortgage da ya halatta namu ba ne. Mortgage da ya halatta shine, malam, ina so ku sayi gida, ina neman loan, ka ban 10 million. Sai ban 10 million. Ni kuma ina da gida da ya kai 15 million. Gidan da nake da shi na haya ne. Amma ina so in yi gidan kaina, it will cost me 10 million. Ga gidan haya nan 15 million. Ina karɓan kuɗi ina cin abinci, don haka ba zan shiga gidan in zauna in daina samun kuɗin abinci ba. Don haka a ban kuɗi in sayi gidana, sai ya ban. To zai iya riƙe gidana. Shine farihanun maqbuda, sai riƙe gidana in security for the debt. Idan daga baya na zo na biya shi 10 million ɗin shi, sai sake mun gidana. Idan ban biya shi ba, muka yi lokaci zuwa shekara ɗaya ban biya ba, shekara 2 misali ban biya ba. To idan an samu default sai je sai da wancan gidan, sai cire 10 million ɗin shi, sai dawo da 5 million canji. Amma a irin nasu in aka je aka sayar, za a cire 10 million kuma za a cire interest. Haka ne? To haramun ne wannan. Sannan kuɗin da ka karɓa ma shi ma in za ka zo ka riƙa biya ba installment, shi ma za ka biya tare da riba, wannan ma haramun ne. Mu a musulunci duk bashi kyauta ne. Saboda duk mai bashi mabukaci ne, mabukaci kuma taimakon shi ake yi, ba a ci a jikin shi. Kun fahimci wannan? Haka wai na abubuwa guda uku galibi an fi ci riba ta wannan shi ne riban duyu, haramun ne dukansu guda uku, ku kiyaye su. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah ba zai hana ka arziki wai sai ta hanyar wannan guda uku ba. Da yawa daga cikin ku Allah ya ba su arziki ko ba ta wannan hanyar ba. Kai ma ka gwada. Idan Allah ya haramta wani abu, to Allah zai buɗe hanyar arziki mafi yawa wata hanyar daban ba wannan ba. Za ka ku je fabtagu inda Allah rizq wa abuduhu wa shukuru la. Ku nemi arziki a wurin Allah kuma ku bauta masa, ku ji tsoron ranar da za ka zo ka ce duk kuɗin da ka samu, wannan kuɗaɗen da muke nema ɗin ba fa abinci ne Allah ya hana mu ba.
Masu kira ce Allah ya hana mu ba. Ba kiwon lafiya ne Allah ya hana mu ba. Idan Allah ya ga dama ka ce sai ka ci haram, za ka iya ka je ka ci haram ɗin, kuma abin da kake so kuma wa inna bainahum wa baina ma yashahun. A ba dole ne Allah ya baka. Riba ta biyu ita ce ribar biyu, shine a wurin cinikayya da kasuwanci. Shi ne yawanci bai shafe ku ba. Shi ne waɗanda suke yin cinikayya na canji ko foreign exchange ko kuma abunan forex. Idan kuka zo irin wannan za a yi canji, tunda da yawan ku kuna tura kuɗaɗe zuwa gida, to duk wanda yake yin alaƙa da forex, idan za ka yi canji, to ku riƙa kulawa da wannan. Shine tunda yawanci exchange ne na currency daban-daban. Abu guda ɗaya ne kawai za ku rinƙa kulawa da shi, shine zama akwai instant payment. Deferred payment haramun ne. Idan za ka tura masa USD, shi kuma zai tura maka euro. Ko za ka tura mishi euro, shi kuma zai tura maka Ghana shillings. To ya tura maka a lokacin da maka bashi kuɗi a lokacin. Amma in ka tura mishi €1000, sai ce, "Okay, bari give me 2 hours, then I will look into the market and then I will pay you." Haramun da wannan, shi ne riba. The moment you pay him, the moment he pays you on the spot transaction. Wannan shi ne yake fitar da riba. In ba haka ba, shi ma zama haramun. Shi ne riban nasi'a, jinkirin lokaci. Ana iya samun riban fadl, wanda za su iya ta'amuli da gold a cikin ku. Idan ka je ka sayo gold, ko ka sayo gold daga nan ka je Afirka, in ka je za ka samu riba, za ka samu arziki. In ka sai Swiss gold sai ka tafi da shi Afirka, ai za ka je ka samu it's more precious, more price than irin namu na Afirka, haka ne? Sannan nan kuma an gyara shi, ya zama abun wuya, ya zama wane ne, abu mai tsada. Sai aka je ka samu can kuma gold ne zalla a dunkulen shi, wanda ba riga an sarrafa shi ba. Ai ka san wannan in aka gwada su, wannan 100 gram, wannan ma 100 gram, ai nauyin su ɗaya ne, amma kuɗin su ɗaya ne? Kuɗin su ba ɗaya ba ne. To haramun ne, kar ku yi ciniki tsakanin wannan da wannan kuma wani ya fi wani yawa. In wannan 100 gram, wannan ma 100 gram. Idan naka tun da Swiss gold ne, sai ka ce nawa minus 5 gram, kai kuma naka 100 gram, domin nawa ya fi tsada, to haramun da wannan, riba ce. If so long as it is gold and gold, to 100 grams, 100 grams, kuma on the spot. Kuna fahimta? Idan kuma ka ce wannan 100 gram, amma tun da naka ɗan Afirka ne, kai kuma ka cika mun da €1000, wannan ba haramun ne, riba ce. In dai za a yi gold and gold, to iri ɗaya ne. Kun fahimci wannan da kyau? Idan za a yi gold and gold iri ɗaya, silver and silver iri ɗaya. Haka kuma idan ka yi tafiya sai ka je gida, sai ka ce ka ban Ghana shilling, sai ya kawo maka, sai ka ce ka ban mint mai sabo kar, kai kuma naka tsoho ne. To in ya zo kawo sabo, shi kuma tsoho, sai ka saya, sai a ƙara wani abu saboda wannan sabo ne, shi ma haram ne, riba ce. Kuna fahimta? Saboda ai kuɗi na Ghana da kuɗi na Ghana duka iri ɗaya ne, so kar wani ya fi wani farashi. Idan kana so wani ya fi wani, to sai dai ka je ka shigar da wani abu a tsakani, mai gold da mai gold. Ina so nawa, tunda nawa ya fi naka tsada, to sai ka je ka sayar. In ka ɗauko kuɗi sai ka saya da wannan. Amma in za a haɗa gold da gold, to dole zama iri ɗaya, kar wani ya fi wani yawa, kuma kar a bambanta lokaci. Kun fahimta ko? To sai abu na ƙarshe da yake haramun da za ku kiyaye shine mu'amalolin da a cikinsu akwai abubuwan da Allah ya haramta. Allah ya haramta idan za a yi mu'amala ya zama akwai jahala, shine ba a san abin da baka sani ba, kar ka shiga cikin abin da ba a sani ba. Yawa daga cikin kuna investing kuɗi a wasu abubuwa, ko a cryptocurrency ko a wane wanda baka san me za a yi ba. Duk abin da baka sani ba, yawa uncertain, kar ka shiga. Haka bai'ul gharar shine ciniki na Allahu alam, kamar yadda ake yin betting, kamar yadda ake yin abubuwa na caca, kamar yadda ake yi za ka samu kuɗin ka, tayi ka samu, tayi ba ka samu ba. A musulunci ba wannan. Kuna fahimta? Haka kuma kar ku shiga cikin cinikin da a cikinsa akwai deceit, yaudara, yaudara da rudin mutum.
Yawa daga cikin business akwai irin wannan, a kawo wasu maganganu ko a kawo wasu abubuwa da za su sa a yaudari mutum, a jawo shi ya saya, alhali abun bai da quality irin wannan. Kar ku yi haka. Idan kuka kiyaye ka'idoji na abubuwan da Allah ya haramta kar a yi a cikin mu'amala, idan kuka kiyaye riba, sannan kuka kiyaye kar ku sai da abun haram, to da yardar Allah za ku ci halal. Kuma babin halal yana da yawa, ba wanda ya san yawan shi sai Allah. Arzikin Allah tun da Allah halicci duniya ana ci, kuma wallahi bai kare ba kuma ba zai kare ba, har za mu tafi mu bari. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha. Allah ya ce kasan nan haka za ku tafi mu gaje ta kuma mu gaje ku, wa ilaina yurja'un. Haka za ku kuma ba za a cinye arzikin Allah ba. Za ku nemi arzikin Allah ta halal, Allah kuma ya muku albarka. Allah ya albarka arzikin ku, Allah ya albarka ilimin ku, Allah ya albarka a tarbiyyar ku da iyalan ku da ƴaƴan ku, Allah ya albarka a harkokin ku. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Atakbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar!